Wato Muhammadawa. Kowa ya kalli irin zaman da aka yi a abin da ya shafi kwamitin shura, yadda ta bayyana wasu gabarsu da ƙiyayyarsu ga Ahlus sunna ta tabbata. Ali ka ɗora ne. Gabarsu da ƙiyayyarsu ta tabbata ga Ahlus sunna, yadda kaga Allah yana faɗa akan wa'ancin kishiyoyin cewa qad badatil baghdha'u min afwahihim, gaba da ƙiyayya ta riga ta bayyana tsakanin ku da su, amma wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da bakunan su ya ɓoye yake jira ya samu dama ya fi abin da kuke ganin suna bayyana muku a yanzu girma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ba da misalai da dama wayanda mutane za su fahimci haƙiƙanin menene abin da yake faruwa. Wannan shine shehun malami wanda ake kiran shi da wato awa za mu ce Nura Arzi. Shi wannan malam Nura Arzi ɗin, a kalla mutum ne da maganganunsa kafin wannan lokacin da bayan wannan lokacin suke ƙiyayyarsa a fili take dangane da Ahlus sunna. To amma abin mamaki, wai shin ba sa jin maganganun da ake yi a ɗaya gefe akan maganganun da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Bari mu ji maganganunsa.
Yanzu dan Allah, kuna hira da wani abokinka, sai ake faɗa girman mahaifiyarsa, ana faɗa darajar mahaifiyarsa. Bayan ta haife shi, sai Allah ya mata baiwa, sau uku tana haihuwar ‘yan uku. A ƙarshe abokin nasa zai ce, wato don mahaifiyarsa ta haifi ‘yan uku sau uku, alade alade ko karya huɗu takwas takwas suke haifa sau da yawa. Dan Allah ya wulaƙanta na abokin nasa ko bai wulaƙanta shi ba? Cewa ba mu ba maganar ingancin hadisi muke yi ba, muna maganar dukkan wani abu da yake da kusanci da girmama Annabi Muhammad.
Kun ji, su ba maganar ingancin hadisi ya tabbata ko bai tabbata ba, ba shi suke yi ba. So abu in za a raba shi da sunan girmama annabi, ba maganan ya inganta ko bai inganta ba ita ake ba. Bari mu ci gaba da jin shi, wanda wannan mutumin ƙiyayyarsa ta kai ga kowa ya san abin da ya fito ya raɓa wa Malam Jafar. To yau kuma ire-irensu ne aka ɗauko su zamanto su za su jagoranci kwamitin shura, wanda kowa ya ji maganganun da suka yi a gefe, amma bari mu bar shi ya ƙarasa zuwa ƙarshe ku.
Sallallahu alaihi wasallam, to muna tare da shi. Shi yasa maganar ko hadisi ya inganta ko bai inganta ba, ai magana ce guda uku. Magana ta farko, kamar yadda Malam Ibn Qayyim ya kawo, cewa wannan mas'ala tana da abubuwa guda uku, cewa ko dai an haife shi da shayi, ko kuma ainihin Jibrilu ne ya masa ranar tsaga ƙirji, ko kuwa kakansa Abdulmuttalib shi ne ya masa shayi. Muka ce tunda magana ce ta sira, idan maganar cewa ainihin an haifi shi shayi ba a karɓa ba, amma mu mun ce mun karɓi wannan domin ya fi kusa da girmama shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan muka tsaya, sirar da ta zo da wannan mu mun karɓi wannan. Maganar cewa ranar tsaga ƙirji aka yi, tsaga ƙirjin nan shahararriyar magana ce a dukkan tafi na addinin musulunci. A ciki to ba a kawo mana cewa an yi masa shayi a wannan ranar ba. Abu na uku, haka kenan wannan babu wani magana. Yau magana ta uku, cewa kakansa Abdulmuttalib shi ne ya yi masa ainihin shayi. To shi kuma nan shi karatu, in dai malam ya san daga ina yake, a ina yake, ina ya sa gaba, to ana kallon gabansa da tsakiyarsa da ƙarshensa. Tarihin Larabawa Sukan yi wa yaransu shayi, akwai shekarun da aka yi kankance, kuma akwai abubuwan da ake yin an zo shayin na taron dangogi da taron masoya da taron yan uwa da kowa da kowa ya zo a yi abinci, a yi kaza, a yi kaza. Da aka ce Abdulmuttalib ne ya yi masa, shin tarihi ya ɗauko wannan abu? Ya sunan wanzamin? Yaushe, wani taro aka yi? Da sauran makamantan. Saboda haka mu wannan kenan na ɗaya. Na biyu, maganar kwalli.
To wannan maganar dai yana tambayar ya sunan wanzami, ya kaza ya kaza. Shi dai Annabi Ibrahim, ko shakka babu an yadda cewa ɗa ne a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ɗa ne ga Annabi Ibrahim. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya nassanta cewa Annabi Ibrahim, ba sai na ja ayoyin ba a Ƙur'ani, cewa baba ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A daidai lokacin da a Suratul An'ami Allah ya lissafo annabawan nan kaf, ya ce wa Annabi: ula'ika alladhina hadahumullahu fa bihudahu muqtadi. Wa'annan su ne wa'anda Allah ya shiryar da su, kai riko da shiryar su. Kuma da za a fara daga Annabi Ibrahim aka fara, tun daga wa tilka hujjatuna atinaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka alimun Hakim. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina. Da haka sai ya zamanto ita wannan ƙadiyar da yake magana a kanta, yayin da Annabi Ibrahim ya zamanto kaka ne gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In fa suna nufin kaman cewa wanda aka ce an haife shi babu kaciya kaman wulaƙantawa ne, to kaga sai mu ɗauka cewa to yanzu inna rabbaka hakimun alim maimakon alimun Hakim, inna rabbaka hakimun alim. To yanzu maimakon mu faɗi haka, shikenan sai mu ce Annabi Ibrahim abin da aka faɗa shi kuma haihuwarsa da kaciya wulaƙantarwa ne gare shi, ko kuma haihuwarsa ya girma ya kaciya, kamar yadda Shehu Ibrahim ya kawo a cikin Fi Riyadit Tafsir a mujalladi na 1, shafi na 138, ƙarƙashin wa idibtala Ibrahimu, ko wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, ya kawo cewa huwa awwalu man iktatana wa kana Ibnu 80 sana bil qudum, shine farkon wanda ya fara yin kaciya na ɗan shekara 80. To shi kuma wannan yanzu cewa Annabi Ibrahim ya yi kaciya ba a haife shi da ita ba wulaƙantarwa ne ga Annabi Ibrahim, cewa yana cikin ibtila'in ma cewa ya yi kaciya yana ɗan shekara 80. To tambayar da Malam Nura Arzi ya yi a nan gurin, yana tambayar waye wanzamin. Ai ka yadda Annabi Ibrahim ya yi kaciya da shaidar Shehu Ibrahim, to kai ma muna tambayar ka, waye wanzamin da yawa Annabi Ibrahim kaciya? Sai ya faɗi waye wanzamin. Bari mu ci gaba da jin shi me yake faɗa.
An haife shi da kwalli. Malam abin da ya kawo a cikin tarihinsa a wannan zama da kwamiti ya yi da shi, sai ya kawo hadisin wai annabi ya yanka rago, yanzu fi sawatin, wai burku fi sawatin, an gane wai fi sawatin, fi sawatin. Wannan hadisin ba shi dangantaka da cewa kwalli, ba shi da alaƙa. To a ƙarshe gaskiyar magana, yanzu dan Allah kuna hiyar da wani abokinka, sai ake faɗa girman mahaifiyarsa, ana faɗa darajar mahaifiyarsa. Bayan ta haife shi sai Allah ya mata baiwa, sau uku tana haihuwar ‘yan uku, sau uku tana haihuwar ‘yan uku. A ƙarshe abokin nasa zai ce wato don mahaifiyarsa ta haifi ‘yan uku sau uku, alade alade ko karya huɗu takwas takwas suke haifa sau da yawa. Dan Allah ya wulaƙanta na abokin nasa ko bai wulaƙanta shi ba? Saboda haka wannan wajibi ne a kula da wannan hukumin, a tafi kotu a kai wa alƙali ya yi abin da ya. Salamu alaikum.
Da kun ji Inda tun farko ba a buƙatar zaman, da sai kawai a tafi kotu direct. Wannan shine. So sun fahimci cewa ta fuskar ilimi da tattaunawa ba za su iya kare abin ba, shi yasa suka ɗauki mataki na cewa to sai dai yanzu kuma a tafi kaza. Ina rantse muku da Allah, mutanen nan sun yi duk yadda za su yi a farko. Malam Lawan sai ya wulaƙanta, Allah ne kawai yayi ba zai wulaƙanta ba. To yanzu maganganun duk da suke tuhumar an yi suna ganin ɓatanci ne, shine zan kawo wasu maganganu wanda masu hankali su kuma sai su auna su gani wa'annan maganganun tsakaninsu da Allah, wace magana ce ta fi muni a janibin cewa an yi ainihin wato ba daidai ba, wace magana ce ta fi muni. Bari mu tafi kai tsaye cikin wasu maganganun mu fara ainihin wato kawowa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Bari mu tafi cikin wasu maganganun mu fara kawowa da izinin Allah. So wannan shine abin da yake faruwa. To shine nake so in tafi kan wasu abubuwa sai in ba da ainihin wato misalai da su ta yadda kowa zai iya gane me ake ciki. Yanzu cikin maganganun da waɗanda suke zuwa kai tsaye da malamansu da jahilansu su ce Inyas shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan ba laifi ba ne. Mu fara sauraron wannan ku ji abin da mu fara sauraron wannan ku ji abin da yake faɗa. Ku ji abin da yake
Gabas da yamma, kudu da arewa, ila makatin suna tafiya. Ai kuna jin labari ko? Wani ma waɗansu ma nan mun je ko aikin haji ko umara. To Shehu ya ce ba su yanke dazuka ba, gabas da yamma, kudu da arewa, suna tafiya ila makati zuwa Maka.
Illa li shammi shabai.
Duk wanda ya je Maka illa li shammi shazai, zuwa ya sheki kanshi na ya dawo. Kanshi na ke zuwa Maka a dawo.
Walillah.
Me yasa ba zan faɗa haka ba?
Wa ainil yawma
Aini Muhammadin, a yau ni ne annabi.
Kun ji walimla wa ainil yawm.
Zuwa Maka, gabas da yamma, kudu da arewa, ila makatin suna tafiya. Ai kuna jin labari ko? Wani ma waɗansu ma nan mun je ko aikin haji ko umara. To Shehu ya ce ba su yanke dazuka ba, gabas da yamma, kudu da arewa, suna tafiya ila makati zuwa Maka.
Illa li shammi shabai.
Duk wanda ya je Maka illa li shammi shazai, zuwa ya sheki kanshi na ya dawo. Kanshi na ke zuwa Maka.
Kun ji, duk wanda ya je Makka ba abin da ya kai shi sai ya je ya shaƙo ƙanshin Shehu Ibrahim Inyass ya dawo. Abin da ya kai shi kenan. To sannan za ku ji ya ce walimla, dan me ko abin ba zai zama haka ba? Bar ku ji, za ku ji.
Walillah.
Me yasa ba zan faɗa haka ba?
Wa ainil yawma
Aini Muhammadin, a yau ni ne annabi.
Kun ji Inyas ya faɗa wannan baitin fa yana cikin diwani walimla. To muna tambayan Malam Nura Arzi da ire-irensa 'yan ɗariƙu, ina matsayin wanda ya zo ya kafa kansa a matsayin yake shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Wanda na faɗa na ce a cikin kwanakiriya maganar da Shehu Annazifi Alkarmawi ya yi, ya ce ana iya mafarkin za a ga shehi manzon Allah za a gani. Shehu Ibrahim ya shi ya faɗi wannan cikin kwanakiriya cewa qadara ashabu bi anna al-Mustafa atasra liyan fa ni'mal Mustafa, har ya je inda yake wa kulluhum hina ra'ani abbara ru'yahu bi wa zaka haqqan bushra. Kowannen su da ya mafarkin zai ganni, sanda ya ganni sai ya fassa mafarkin da ni. Ashe mafarkin ganin annabi a mafarki Shehu Ibrahim ya zai gani a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To yanzu wannan kun ji na farko kenan. Bari mu tafi kan na biyu.
Cikin ababen da shi wannan mutumin ya ainihin wato faɗa, bari ku ji cikin ababen da shi ya ainihin wato faɗa. Bari mu tafi na uku, ku ji daga cikin ababen da shi wannan mutumin ya ainihin wato faɗa dangane da irin waɗannan matsalolin ko irin waɗannan maganganun. Bari mu je, za ku ji ababen da shi yake faɗa. Kun ji na ɗaya, to ba nan kaɗai ba ne ya yi maganan, kuma ba shi kaɗai ba ne. Ba nan kaɗai ba ne ya yi maganan, kuma ba shi kaɗai ba ne waɗanda suka ce Inyas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. A waɗanda suka faɗi waɗannan maganan cewa Shehu Ibrahim manzon Allah ne suna da yawa. Bari ga shi nan za ku ji. Ga wannan shi ma abin da yake faɗa wannan yara.
Ibrahim, yau ka kasance kai ne manzon Allah. Kada ahbabtuhu hatta araniya kun.
Kun ji? Kun ji, yau Shehu Ibrahim ya kasance shi ne manzon Allah. Kuma yaron nan da zai ja sai da ya kafa baiti ko hujja da baiti kada ahabbtuhu hatta arani ya kuntuhu. Dala ina matsayin wanda yake ganin shi ne ma annabin? Bari mu bar shi ya ƙarasa ku ji abin da yake faɗa.
Ko ne? To ka gani, shi yasa shi ya ce ko da Ummu Kulsum walau kana Maryaman, ko da Maryama ce. Ya ce fa wallahi. To ka gani, Shehu Ibrahim, yau ka kasance kai ne manzon Allah.
Bari mu dawo da shi.
Kada ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu.
Kun ji?
Ko ne? To ka gani, shi yasa shi ya ce ko da Ummu Kulsum walau kana Maryaman, ko da Maryama ce. Ya ce fa wallahi na rantse da Allah ma fil qalbi babu wani rabo a cikin zuciya na ligairihi zuwa ga wani manzon Allah. Fa gairu rasulillahi, wani manzon Allah laisa babu shi litalama kasan da haka.
Da kun ga wannan ita ce shi ma magana ta biyu cewa Shehu Ibrahim ya ce kun ji.
Shehu Ibrahim, yau ka kasance kai ne manzon Allah. Kada ahbabtuhu hatta araniya kuntu.
Kaga kada ahabbtuhu, na so manzon Allah har sai da na dawo ina ganin ni ne ma annabi. Kun ji wannan magana, magana ta biyu kenan da wannan yayi. Ba shi kaɗai wannan maganan ba. Bari mu tafi kan magana ta uku ku ji yadda shi wannan yaron.
Wallahi, wallahi da a baka miliyan 100,000, wallahi gwamma ga Shehu Ibrahim so ɗaya. Saboda idan ka ga Shehu Ibrahim ka ga manzon Allah. Shehu Ibrahim manzon Allah ne.
Kun gani?
Shehu Ibrahim
Wannan yaron fa da yake faɗar wannan maganan ba fa a ruwa ya sha ba, a'a, magana ce da yake faɗarta da dalili a littafi. Shehu Ibrahim shi ya kira kansa ya ce manzon Allah ne. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake.
manzon Allah ne. Mun bayyana muku, mun kara faɗa muku. Saboda haka duk waɗanda ake ba ku kuɗi a garin Kano wai ku bar tafiyan faila ku sake Shehu Ibrahim ku bi Annabi sak, wallahi Annabi baya tare da ku, Annabi baya tare da ku. Ko ranar gobe kiyama wallahi ba za ku ga Annabi ba saboda kun ki Shehu Ibrahim. Eh, Annabin ne ya sake dawowa. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Saboda haka ina jan kunnen ƴan uwanmu ƴan faila, kar kuɗi ba ta gaban mu, arziki ba ta gaban mu, saboda me? Mun samu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Shehu Ibrahim. Eh, mu arziki ba ta gaban mu, baka da kuɗin da zaka ba mu bar tafiyan Shehu Ibrahim. Saboda me? Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Ko an biya maka ka je, wallahi wallahi sai dai ka je maka a matsayin ka je a matsayin makiyin Annabi, saboda kaki Annabi, kaki Annabi wato Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Shehu Ibrahim manzon Allah.
Yanzu dan Allah, wanda suke koyar da mabiyansu haka, da su kansu wannan ita ce aƙidar su. Dan Allah suna da damar su zaunar da wani su mai hukuncin cewa ya zagi manzon Allah ko ya ɓatanci akan annabi? To ba wannan ba ne kaɗai, bari mu tafi kan wannan shi ma ku ji abin da shi ma yake ainihin wato faɗa. Bari mu ji mai wannan.
Barhama Niass! Barhama Niass! Muhammad al-Mustafa. Huwa Jamalun. Anytime you see Barhama Niass, he is not a Senegalese. He is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Barhama Niass, he is not African. Barhama Niass is Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Barhama Inyas is Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tunda ko ga abin wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, jahilan ciki su faɗa, malaman ciki su faɗa, ku fahimci wannan fa aƙida ce mai zaman kanta a wajen ƴan ɗariƙu cewa Shehu Ibrahim Inyas shi ma fa manzon Allah ne fa.
Bari mu sake dawo da shi
Anytime you see Barhama Niass, he is not a Senegalese. He is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Barhama Niass, he is not African. Barhama Niass is Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Barhama Inyas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Barhama Inyas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. To ba shi kaɗai ma waɗanda suke da wannan da'awar, hatta wannan mutumin da ake ta tataɓurza kwanan nan da shi, Malam Nazifi Alkarmawi, bari ku ji magana.
Malam baya faɗan suna, yana ce mata baba. Sai take tambayar malam babba, wai masu sukan Shehu da zagin Shehu Ibrahim da ƙin lamarinsa, me yake janyo haka ne, menene? Sai malam ya ce ai babu komai. In ji malam babba, ya ce ai Shehu Ibrahim ba abin ƙi ba ne kuma ba abin suka ba ne, amma in aka samu mutum yana sukan Shehu ko ya ƙi lamarinsa, to ɗayan biyu ne, ba na uku. Na farko, wanda bai san waye Shehu Ibrahim ba, bai san matafiyar Shehu Ibrahim ba, bai san me Shehu Ibrahim yake nufi ba, wannan jahilci ne, sai a yi uzuri. Na biyan kuma shine mahasadi. Wannan mahasadi shi ba a yi daidai, shi kawai duk abin da yake daidai shi mahasadi ki yake. Malam babba ya ce ba na uku. Don haka nake cewa da yan uwa da mabiya da masoya, duk wanda zai ce da Shehu yake rigima, kar ku rigima da shi, kar ku ba shi amsa, kar ku ce masa komai. Shehu na Allah ne, kuma shi wanda zai fito kowaye ya nuna ƙin Shehu, ni a nawa matafiyar ban yadda yana ƙin Shehu ba. Babu wata zuciya da za ta ƙi Shehu Ibrahim. Saboda me? Gundarin lamarin Shehu ma'aikin Allah ne, gundarin lamari kenan. Saboda haka aka
Da gundarin lamarin Shehu ma'aikin Allah ne. To bari ku da za ku ji ya ce idan kana neman manzon Allah, da ka samu Shehu Ibrahim ka samu manzon Allah. Bari ku.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah bai halicci zuciyar da za ta ƙi shi ba. Idan Imam Alfazazi ya ce jikin annabi ko kuma ma'aiki jiki ne na kwarjini na haske, kowace zuciya tana son sa. Wa shakhsu baha'i, in ji Alfazazi ce kullu kalbin ya wadduhu. To in kana ɗaliban ma'aikin Allah ka samu Shehu Ibrahim, ba shi kenan ba? To saboda haka.
Kun ji abin da Malam Nazifi Alkarmawi ya ce, in kana neman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ka samu Shehu Ibrahim shikenan, magana ta riga ta ƙare, ba problem, ba case. In kana neman manzon Allah ka samu Shehu Ibrahim, to shikenan, magana ta riga ta ainihin wato ƙare, ba case. Bari mu saurari wannan shi ma ku ji abin da shi ma yake ainihin wato faɗa. Bari ku ji abin da wannan.
Muhammad sallallahu alaihi wa sallam falyatini hadhihi al-layla wa ana khalifatu Tijani mawhibatu min sayyidil abrar. Sai Shehu Ibrahim ya ce dukkan wanda ke neman Shehu Tijani ko kuwa yake neman kakan Shehu Tijani, bi ma'ana shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to ya bar neman Shehu Tijani, ya bar neman manzon Allah, ya zo wuri ni Shehu Ibrahim, saboda yau ni ne ainihin Muhammadu Rasulullah.
Da abin da wanda ya faɗa, wannan Shehu Mas kenan daga Ghana, cewa duk wanda ke neman Shehu Tijjani ko ke neman kakan Shehu Tijjani shine Annabi Muhammad, to Shehu Ibrahim Inyass ya ce ya bar neman su ya taho wajen su domin shi ne manzon Allah. To dukkan waɗannan 'yan kwamitin shura ɗin da suka zauna daga ɓangaren 'yan ɗari, yau inda zan fito in ce yanzu ni ne Annabi Muhammad, dala me matsayina, mai hukunci na? A yanzu yadda nake kan live ɗin nan, sai in shalanta wa duniya in ce daga yau ni mai magana a matsayina na wani, ni ne Muhammadu Rasulullahi, sai in faɗi haka.
Da Allah a tambaye su, wanda duk zai fito ya haka, mai matsayinsa wanda zai yi haka? Kaga da yake daga bakin 'yan ɗariƙu wannan kalmar take fitowa, wani yana iya nassaba kansa ya hau kujerar manzon Allah, wannan ya ci bilis, ba abin da zai faru. Amma wani wanda ba ɗan ɗariƙa ba ya gwada wannan ya gani, ya ce shi kansa ko shehinsa ne Annabi Muhammad, ya gani me zai faru ne, ya gwada ya gani. Bari mu ci gaba da jin shi.
Wannan magana, maganar nan haka ne. Har Shehu ya magana ya ce fa ma kafa fi sharqi wal garbi fadfada bi Makkata illa bi shammi shadai wa himla wa aynu yawma aynu Muhammadin sara suruhu fi haikali wa ruwai. Shehu ya ce me yasa ni Shehu Ibrahim ba ni ne manzon Allah ba? Shehu ya ce waɗanda kuke ga a fito gari da nisa a ce za a zo hajji ai bautan Allah, Shehu ce ba ana zuwa don komai ba ne, ana zuwa a dandalin kanshin ni Shehu Ibrahim. Sai Shehu ya ce me yasa na ce haka, ko kuwa me yasa magana na ba haka ba? Shehu ya ce wa ainihin yamma ainihin Muhammad, hakikanin ni Shehu Ibrahim hakikanin manzon Allah ne. Sarasirruhu fi haikali warwaye, saboda sirrin manzon Allah yau yana tattali a cikin jikin ni Shehu Ibrahim. Tun da sirrin annabi na tattali a jikina, to yau ni ne annabi. Wani wuri ya ce hawan Mustafa Muhtaru halata mubari wa kulli wa juz'i fa huwa sirri wa mazhari. Ya ce soyayyar manzon Allah ya cika zuciyana, ya cika cikin naman jikina, komi na ya zo ya zama manzon Allah, har ni da kaina ne manzon Allah. Har Shehu ya ce ina yabon manzon Allah har na manta kaman a ashe kai na ni Shehu Ibrahim nake yaba.
Kun ji?
To me yasa Shehu Ibrahim
Wai yana yaban manzon Allah har ya manta ashe ma shi ne annabin da kansa yake yabo. Abun mamaki fa, wannan fa cewa Shehu Ibrahim ya ce shi ne Annabi Muhammad a rubuce ta fa a littattafan ƴan ɗariƙa ba. Ya faɗi wannan ƙarara a cikin diwanin shi. To yau waɗanda shehinsu yake shi ne ma Annabi Muhammad ɗin, su ne za ka ga sun fi kowa zaƙewa da sunan ba za su yarda ba, su ne Muhammadawa, an taɓa mutuncin annabi, an yi waye, an yi waye. Na rantse da Allah, mu a gurinmu duk wanda ya fito ya naɗa kansa yake shi ne Annabi Muhammad, wannan kafiri ne, arne ne, ridda ne, fita daga addinin musulunci. Amma kaga ƴan ɗariƙu na waɗannan maganganun a matsayin taɓa janibin annabi ko janabin annabi ko kaima manzancin manzon Allah farmaki. Kun ga suna wannan magana? Bari mu ƙara ku ji.
Ya zama annabi a nan? Abu biyu ne, sirri ne, haske ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Hasken bai karewa, hasken yana nan. To wannan hasken shi ya shiga cikin Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya zama da shi manzon Allah. Ka duba Shehu Ibrahim ya ɗauki halifanci Shehu Tijani ne, amma
Wannan hasken fa da suka ce bai ƙarewa, wanda ya shiga jikin Shehu Ibrahim shi yasa ya zama manzon Allah. Wannan hasken bai shiga cikin jikin Sayyidina Ali ba, bai shiga jikin Sayyidina Hassan ba, bai shiga jikin Sayyidina Husaini ba, bai shiga jikin Abdullahi dan Abbas ba, waɗanda suke da kusanci da annabi da mu'asara da zamani ta haɗa su. Ka taɓa ji al-Imam Hassan ko al-Imam Husaini ko Ali bin Abi Talib an nassaba shi an ce shi ne manzon Allah? Wannan da'awar babu. Ba wanda ya taɓa zuwa ya ɗane kujerar annabi ya hau ya ɗare ɗare sai Shehu Ibrahim ya zo ce shi ma manzon Allah ne. Wai mai wannan aƙidar saboda samun waje da rainin wayo, wai shi zai zo ya fita da ƙura. Wai an taɓa janabin annabi, kai da abin da ma shehunka da shi ya fara ma. Bari mu ci gaba da jin shi, Allah ya kiyaye, ku ji abin da yake faɗa.
Wannan halifanci a zahiri ba kowa wurin Shehu Ibrahim ya ɗauki wannan halifanci. Haka Shehu Tijani da ya ɗauki halifancin manzon Allah a zahiri tsakanin Shehu Tijani da annabi shekaru da dama. To amma mu duba halifanci Shehu Abdullahi Mai Kano. Shehu Ibrahim da kanshi ya tattara abin ya ɗauki sa hannun Shehu Abdullahi Mai Kano.
Kuma wani waliyi ne a can kana Shehu Abdullahi Mai Kano. Bayan ya faɗa a can, bari mu sake jin shi a nan, ku ji kuma abin da yake faɗa still bayan ya faɗa a can. Ku sake sauraron shi.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ai jama'a mu sani cewa batun baba Rasulullah mutum na kai matsayi da ya
Hadaran annabi ya zamnu kan shi a take ne shi na zama annabi. Shehu Ibrahim da kanshi ya yi magana, ya ce sara sirru fi sirri fa kulli sirruhu. Shehu Ibrahim wai sirrin annabi ya yi tafiya yana a cikin jikina, fa kulli sirruhu, yau komi nan da ni Shehu nake yi, take na cin abinci na ba ni ke ci ba, annabi ke yi. To a wurin wanda ya san Shehu da irin ido haka.
Kun ga kakin shi, abincin shi da waya duk in yayi ba shi yake ba, manzon Allah ne yake. Yace Shehu Ibrahim ya faɗa. Eh, sadaka duk wanda suka yi mu'amala da Shehu Ibrahim Inyas daga Najeriya da waye da waye, ko da manzon Allah fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da shi fa suka yi alaka da shi suka yi mu'amala. Bari mu ci gaba da jin shi kuɗi ne yake faɗa.
Wani suna zai kira Shehu? Ya kira shi Muhammadu Rasulullah. Shehu Ibrahim ya je Sierra Leone, da kamin Shehu ya sauka, akwai wani malami Shehu ya yi ga an ce manzon Allah ya sauko Sierra Leone gobe da safe. Da ya duba kuma manzon Allah da zai gani, shi gani ga wani siffa dai, malami ne baki da rawani. Ranar da Shehu Ibrahim ya sauka a Sierra Leone, aka bi a tarbe shi. Da ya ga Shehu Ibrahim yana baya fara kuwa, ce ga annabin da na ga jiya. Har ya zo gaban Shehu, Shehu ya ce mai yayi, ya ce wallahi kai na gani, kai ne Muhammadu Rasulullah.
Kun gani abin da muka faɗa cewa akwai shi cikin kwanakiriya, sai gashi wannan yana faɗa cewa lallai shi Ibrahim wani yayi mafarkin manzon Allah zai zo Sierra Leone.
Saboda Shehu ya ce fa ma kasa
Wa qadara ashaban bi anna al-Mustafa ata Sierra Leone. To da ya je ya gan shi, maganar da na faɗa ita ke tabbatarwa cewa lallai da wannan mutumin ya gan shi ya ce kai ne manzon Allah. To dan Allah duk wani mai hankali a tambaye shi, yau ina kan live ɗin nan sai na ce ni ne manzon Allah, ni ne Annabi Muhammad. Dan Allah mai matsayina? To kazalika wannan matsayin auna shi da duk wanda ya zo ya ce yanzu shi ne manzon Allah, shi ne Annabi Muhammad. Ya ce in kun ga ya ci abinci ko ya sha ko ya taɓa wani abu ko ya ɗauka, ba shi ke yi ba, manzon Allah ne. Ya ci abinci ko ya sha ko ya taɓa wani abu ko ya ɗauka, ba shi ke yi ba, manzon Allah ne ke yi. Dan Allah. An fahimta ai. To yanzu kun ga duka duk wannan yana ciki.
fi sharqi wal garbi fanfadan li Makka da ila li shammi shazai. Sai ya ce walimla wa ainin yawma ainu Muhammadin sana sirruhu fi haikali wa ruwayi. Shehu ya ce waɗanda ke zuwa hajji a je a yi mai da mai duk ana zuwa a je a dandali kan shi Shehu Ibrahim.
To banda wannan, bari a saurari wannan a shi kuma me yake.
Akwai inda Shehu Ibrahim ya ce wallahi in na kibta ido na ban ga manzon Allah ba bana cikin muminai. La ilaha illallah. In kibta ban gan shi ba, ya ce ba ni ba mumini ba ne. Ko da yaushe da ya tafi ya kare sai ya ce kai kad ahabbtuhu, hakika na so annabi Muhammad hatta arani ya kuntuhu, sai da na gani ne annabi Muhammad.
Shehu Ibrahim ya faɗa cewa qad ahabbtuhu, na so annabi.
Akwai inda Shehu Ibrahim ya ce wallahi in na kibta ido na ban ga manzon Allah ba bana cikin muminai. La ilaha illallah. In kibta ban gan shi ba, ya ce ba ni ba mumini ba ne. Ko da yaushe da ya tafi ya kare sai ya ce kai kad ahabbtuhu, hakika na so annabi Muhammad hatta arani ya kuntuhu, sai da na gani ne annabi Muhammad.
Gani wannan aqidar cike take da littattafansu da bakunansu cewa Shehu Ibrahim in ya ne manzon Allah. Yanzu da Allah ina matsayin wanda shehinsa izo ya naɗa kansa shi ne manzon Allah ɗin? In zama jira ma wani tawili za ku. Wannan ɗaya daga ciki kenan. To irin waɗannan misalan suna nan da yawan gasken gaske waɗanda za mu iya bayarwa. Bari mu tafi misali na biyu daga cikin misalan nan da za mu ainihin wato bayar. Bari mu tafi misali na biyu daga cikin misalan nan. Maganganu suke yi mutanen nan sai a hankali, sai yadda hali. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu da kuma mutuncin mu. Bari mu saka Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu da kuma mutuncin mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna ɗan haska wasu abubuwa, kuɗubi da waye. Bari mu ji nan gurin.
Shehu Ibrahim ya ce kai, sai inda na bi ɗaukan hoto na ake yi, ana ta farin ciki, ana murna, fau fau fau, ana ta ɗauka ta a hoto. Ya ce wayo Allah, ya ce ina ma masu ɗaukan hoto na hoton bai ba su matsala ba. Ya ce duk wanda ya ɗauki hoto na sun samu matsala, bai ɗauko sosai ba. Shehu ya kace hoton ka bai ɗauko bai? Ce falau sawaruni fil haqiqati lam yarau wa shakhsi mahbubin bihi natamatau. Falau sawaruni fil haqiqati, da masu ɗaukan hoto sun ɗau haƙiƙanin hoto na, lam yarau suwa shakhsi mahbubin. Da an wanko hoton, Shehu ya ce ba wanda za a gani, ana wanko hoton sai a ga Annabi Muhammad ya ce bihi na tamatau, wannan da muke jin daɗi da shi. Ya ce to saboda an samu matsala, ya ce shi yasa hoton bai ɗauku ba, su kansu masu ɗaukan hoton. To da suka je shi sarkin Kano Abdullahi Bayero.
Da an ɗauki hoton Shehu Ibrahim da kyau sanda ake ɗaukar sa da hoto, da ba wanda za a gani sai manzon Allah. Wannan duka muna yi ne a matsayin gwaje-gwajen wasu abubuwa. A jira lokaci zai zo yanzu wajen yadda za mu ci gaba da bankaɗa da tonon silili ga duk wata muguwar aƙida da ta saɓawa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma dai wannan kaɗan daga ciki kenan a ji. Ina matsayin wanda suka ɗauki shehinsu suka ɗora shi a matsayin cewa shehin ya faɗa da bakinsa shi manzon Allah ne, sannan mabiyan da malaman cikinsu da jahilan kuma suna maimaita wannan kalmar cewa shi manzon Allah ne. Bari mu rufe da maganan ƙuɗubi, ku ji idan an ce ƙuɗubi, wane ne wato ƙuɗubi a gurin mutanen nan? Idan an ce ƙuɗubi, ku ji waye wato ƙuɗubi a gurin mutanen nan. Idan an ce ƙuɗubi, ku ji wane ne ƙuɗubi a gurin mutanen nan.
Na'am, akram kallah.
Qutbul aqdabi a lokacin Sayyidatuna Fadima ita ce qutbul aqdabi. Ka san ma'anin qutbul aqdabi?
Akram kallah.
Duk problem din duniya da lahira yana wajen shi.
Allah, akram kallah.
Duk abin da Allah zai yi a bayan ƙasa zai kira qutbul aqdabi a sirri ya ce to zan saukar da alkhairi a bayan ƙasa, wani lokaci ya ce zan saukar da sharri saboda an saba mini da yawa. Shi qutbul aqdabin nan zai tara duk waliyan duniya irin makamin su Shehu Ibrahim da Shehu Tijani, duk zai ƙara waliyan duniya gaba ɗaya, ce to gafa abin da Allah ya ce an fa tsokane shi da yawa, zai kawo masiba, zai kawo masiba. A nan ne sai su ce to mu roƙi Allah ya yaye mana. Allah yakan hau jalala ya ce naƙi, yau na hau kujerar naƙi, ba zan yaye ba. To su waɗannan za su koma su yi ta addu'a, su kwashe zunubin da yawa, a yi ta zagin su, a yi ta cin mutuncinsu. Su suke ɗauke bala'in ɗan ƙanƙanin ake sako mana muna wayo Allah wayo Allah, su suka kwashe sauran. Shi yasa annabi ke ce al-anbiya wa shaddu bala'an summa al-amsalu fal amsalu fal amsalu. Sai da na Fadima ita ta riƙe wannan matsayi har sai da ta bar duniya, sannan sai na Abakar aka hada masa gaba ɗaya.
To kun ji ƙuɗubi shi ke riƙe da duk matsalolin mutane da makamantansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu da mutuncin. So da izinin Allah sababbin karatuttuka za su fara zuwa wajen raddi ga duk wata muguwar aƙida, sawa'un a nan ko kuma a ainihin wato a
Mutafanninin kowane fanni ya iya, sul kashafi kuma ma'abocin kashafi, wal asrar da dukkan asarrai.
Ya ce Shehu Ibrahim, idan kai baka san shi baka tambaye ni in baka siffar Shehu Ibrahim. Ya ce shehun, wato ya ce shehi ne, idza rabba yakunu ka Ahmadin, idan ya tarbiyanci mutum sai zama kamar Shehu Ahmad Tijjani ne ya tarbiyance shi. Fa idza takallama kana misl Asma'i, ya ce idan ya zance kuma kai ka ce Malam Asma'i ne wajen zance da daɗin murya da saurin shirya magana da saurin ba da amsa. To wannan Shehu sai ya ce zai taho Kano. Yayansu suka ce Shehu yau ba jirgin da za shi Kano. Ana zaune kawai sai ga jirgi ya zo zai wuce, sai ya sako. Suna sakowa sai Shehu ya ce ku je ku gaya wa masu tuƙin jirgin nan za su ɗauke ni su kai ni Najeriya. Aka zo a gaya musu, suka ce ku gaya wa Shehu ya haƙuri, babanku ya haƙuri, ba jirgi ne na ɗiban fasinja ba, jirgin yaƙi ne. Mu sojoji ne, mun zo za mu wuce ne ya lalace jirgin, muka sako mu gyara, ku gaya mai haƙuri. Aka zo aka gaya Shehu, Shehu ya ce a ku gaya musu sai maka su ɗauke ni haka. Aka taho da Shehu, suka ce Shehu kaga nan duk gaba ɗayan makaman yaƙi ne, ba inda za ka zauna ba kujera, sai dai ga wani akwati in za ka yi zama a kai to, amma ka sani cikin akwatin duk harsashi ne na bindiga. Shehu ya ce zan iya zama harsashi kan harsashi. Shehu ya zauna, suka taho tiyi, aka zo Lagos, aka zo Kano, aka je gidan wani Ibrahim Chalo mai masaukin 'yan Senegal, suka gana da shi, ya ce ni abokin sarkin garin nan ne. To Shehu shi kada ya je, daga shi sai jakarsa, babu ɗan rakiya, sai dai ɗan rakiyarsa Annabi Muhammadu. Domin ya ce rafaqani min kaula al aminu fa huwa aminul lahi la.
Yadda manzon Allah ya koma ɗan rake Shehu Ibrahim ya za a yi tafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Allah ka raba.
Aminu ya ce tun daga Kaulaha in na fara tafiya, Aminu ne abokin tafiya ta. Shehu wani aminu? Sai ya ce fa hawa aminul lahi, Annabi Muhammadu. Yana zuwa shikenan Shehu har da ya je ƙofar gidan sarki.
Allah ya raba mu da son zuciya. To yanzu su ba da amsa, in ba ma renin hankali da renin ba, kai da aƙidarka Shehu Ibrahim Inyass manzon Allah ne, ya faɗa a rubuce, ga malaman suna faɗa, jahilan na maimaitawa da fito da abubuwa fili. Eh? In an zo ma wallahi tambayar da za ku musu, a wani annabin kake magana yanzu an zaga, ko wani annabin kake magana an taɓa janabinsa, Shehu Ibrahim kowa, tunda shi ma a gurinka annabi ne. In an ce a'a, to daga nan sai a safu fara wani sabon karatu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. To zan tsaya nan, dama muna yi muna gwaggwada wasu abubuwa ne. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum. Dama muna yi muna gwaggwada wasu abubuwa ne. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.